Uwarku bata koya muku tarbiyyar arziki ba, sai ne neman kuɗi kawai. Don ubanki zaki san kin taɓo Alhaji ɗan Balarabe. Tas kuke ji ya ɗana mata doka ‘'yar ɗan kwaɗanniyar cinyarta kamar ta sauro. Ya ci gaba da ses ɗinsa. Kuka take tana ba shi haƙuri, kai haƙuri, kai min rai, insha Allah zan ɗauki cikin dama. Dama zabura Alhaji daman ubanki ba shi ta fasa faɗan abin da ta yi niyya. Wayar Umar Ikilas tara Roma a gigice ta kama scrolling number su, sai ta tsaya a Sultan ta danna kira. Bugu ɗaya ya ɗauka. Ango, ango, tik ya tsaya cikin sautin kuka. Dan Allah ka zo, ka zo, ya Umar zai mutu. Dit ya katse wayar, sai gidan Umar a sukune. Minti kaɗan sai ga Sultan a guje. Ikilas ta fito har da bigewa a jikin kujera garin sauri. Shigo kawai please. Da sauri suka shiga ɗakin Umar, suka tarar yanzu ya daina kukan ciwon kan, ya yi lamo kamar gawa. Duba Sultan ya ga yana numfashi, komawa ya motar sai ya ɗauko kayan aikin su na likitoci, ya fara aune aunensa. Jinin Umar ya hau kaɗan, sai malaria da ta masa kamun kazar kuku. Wasu allurai ya haɗa a drip ya sa masa. Fita yayi ya ce ina zuwa. Mota ya ƙarasa ya ja ya haɗa masa magunguna ya kawo. Ikilas ya kalla ta yi tagumi ta sa Umar a gaba tare da damƙe hannunsa a wuyanta. Dariya ta bawa Sultan, shi yadda take abin manyan mutane ne ke ba shi dariya. Ita ga ta ba saurin girma ta yi ba, mai garin jiki ce kawai, yar daidai da ita, ga kyau. Ga magani nan amarya, ki tabbatar ya sha kullum. Umar baya son magani sai kin yi da gaske. Malaria ce sai ɗan jininsa da ya hau. Ku kula, Umar bai son hayaniya da ɓacin rai. In dai hakan ta faru to jininsa yana hakan kaɗan zai iya hawa. Please ki kula da shi, maƙiya sun sa shi gaba ne, shi yasa har ciwon ya shige shi. Umar kwai taurin zuciya, ki kula da shan maganinsa. A hankali Ikilas ta ce insha Allah zai sha, ai ko kin sha ko kin sha yayi zan masa ɗore. Ai da yafi cewar Sultan. To sai an jima, idan ya tashi ki ce ya kira ni. Okay, I will. Cewar Ikilas ta ƙara da gaishe min da matarka za ta ji. To mun gode, Allah bar zumunci. Sultan a ransa ya ce iye, lalle yanzu muka san Umar yayi aure. Saɓanin sa idan ta gansu daga zagi sai kallon banza. Yusuf mijin Aisha ne ya shiga kwance tare da ita, tana ta garzar ƙasar Kalaba. Kallon ta ya shekeke. Ke yanzu daga aure har kin yi ciki? Da masifa ta ce to ni na bawa kaina? Ko ni ne kaina? Aikin banza, ka takura min, ni ban ce ka taimaka min da sishin ka ba. Gidanmu ba matsayata ba ne, kuɗin aiki na kaɗai ya isa ya riƙe ni. A fusace Yusuf ya miƙe. Kin san ni kuwa? Tare da narka mata wata ƙatuwar ashar. Baki ta murguɗa, ba dai ni ba. Bed ɗin wandonsa ya zaro daga ɗan tsukeken ƙugunsa kamar ƙalamin ƙullin omo. Fyaɗar ta ya shiga yi da ƙyar ta gudu rum ta kulle ƙofar. Ƙofa ya yi tare da ƙarasawa waje tana ja saboda ajiye barasa. Boka ya ɗauka kwalba ɗaya ya dinga korawa ya fice a ɗakin, sai gidan da suke kai mata suna ma sha'arsu. Umar ne ya farka ya ga drip a hannunsa har ya kusa ƙarewa ma. Ikilas na zaune gefensa ta zura masa ido, kallon ta yi suka haɗa ido. A hankali ya ce I love you tare da sakar mata murmushi. Ajiyar zuciya ta sake, hannunsa mai laushi ɗaya ta ɗauka ta tallafo fuskarta tana kallon sa. Ita ma a nutse ta ce I love you more, I miss you. Murmushi suka yi a tare. Sannu sa, Allah baka lafiya. Kai ya gyaɗa mata tare da yi mata magana. Sa ka faɗa. Ka faɗa ya maƙe kamar yaro wai bai son ta kira shi sa. Murmushi ta yi, bari na cire ma tun da ruwan ya ƙare. Dannewa ya yi ta zare masa allura a hankali. Sai da ya huta ta ce me zaka ce? Anything, wanka zan yi face. A'a, ka bari ka ci abinci sai ka sha magani. Sallah ma ana bin ka bashi. Shi yasa na ce miki wanka zan fara. Kafin ki gama girkin na gama komai. Kin gama gariba ta kusa. Oke, ta miƙe ta yi tsaye. Za ka iya tashi? Murmushi yayi, no, za ki ɗaga ni dai. Tahowa ta yi ta fara ciki kin ya ɗaga shi ta kasa. A hankali ya dungure mata kai. Matsa, raguwa kawai. Dariya ta yi, ai na ji, mu je na haɗa ma ruwan wankan. Har tule suka shiga tare, ta haɗa masa ruwan wanka.
Ta fito, sai da ta ji ya fara wanka sannan ta zubo masa kayan sawa. Short kawai ta da wata riga armless mara nauyi suka fara farare kalkal. Kicin ta fada, ta san Umar akwai son tuwon ɗanyen shinkafa miyar egushi. Shi yasa ya shirya ta shirya mishi miyar ta sha naman kaza da kifi. Coconut juice ta haɗa, ya yi sanyi sosai, gefe ɗaya kuma farfesun naman rago ta yi masa lafiyayye. A dining ɗin da ke shashinta ta shirya masa komai. Fitowa ya sanye da kayan da ta zaɓo masa. "Wifi, zo nan." Cike da yanga ta zo wajensa tana shakar ƙamshinsa. Gira ɗaya ta ɗage masa alamar me zan yi. "Jallabiya doguwa zaki zuba min, zaki zaɓa min. Zan je masallaci, an kusa sallar magariba. Daga nan zan biya wajen mama." Ɗaki ta shiga ta fito ɗauke da rigarsa. "Zo na saka maka. Sunkuyo." Ai kuwa ya duka daidai tsayinta ta sa masa rigar har da cewa, "Iye, ɗan gatan mamanmu." Murmushi yayi, "Ba dan zan karya alwala ba da kin san ɗan gatan mama." Cike da kissa ta ce, "Kai kai da baka da lafiya, please kana yin sallar isha ka dawo kaji." "Ya zan yi na wuce isha a waje bayan na ajiye kamar ki a gida?" Rungumo ta yi tare da manna mata kiss a goshi. Har ya je jikin ƙofa Ikilas ta kamo hannunsa ta manna masa kiss a kumatu kamar za ta yi kuka. "Please Sony, ka dawo da wuri, ina jiran ka." Fuskar ta ya shafa, "Kar ki damu da ya, yanzu za ki gani." Tana dire-diren kafafuwa haɗe da kukan shagwaba. Ni kai kar ka je ka ci abinci a waje ko wajen mama, ka bari sai ka dawo. Murmushin jin daɗi ya saki yadda Ikilas ke ji da shi. "Ni na isa in bar wannan girki mai daɗi?" Kiss ya ƙara manna mata a saman lips cike. "Take care of yourself for me. You too, honey sir. Ki sa ki a ƙofar ki, kar sa ta shigo ta zane ki." Dariya Ikilas sai, "Ai kana fita zan datse ko ina. Ko gaishe min da ka gaishe min da Ummi da mama. Ka cewa Abdullahi ya kamin su slime. Kar ma ki sa rai za a kawo su yanzu. Haka kawai su takura mana." Hannu ta ɗaga masa tare da buɗe masa ƙofa. "Bye bye, my love." Yana fita ta kulle ko ina nata. Sallar magariba ta yi tare da karatun Ƙur'ani mai girma. Ta yi addu'a sosai kana ta hau gyaran gidan. Ko ina ƙyalli yake kawai tamkar wani shagon. Room freshener ta fesa kala-kala sannan ta yi turaren hayaƙin ko'ina tare da kunna AC, ko'ina ƙamshi da sanyin daɗi ke tashi, wanda ni kaina sanda na lumshe ido, duk da dai bana son ta kulle ni a ɗakin. Toilet ta fada ta shiga gurje jikinta lungu da sako, haka bakinta ma ga toothpaste. Gawayi, gishiri, sai lalle da su take kalkaɓe bakinta. Bayan ta yi wanka da alwala, ƙara wanke toilet ɗin ta yi. Ta fita sallar isha'i tare da shafa'i da wuturi. Jikin madubi ta isa ta fara shafa body lotion ɗinta mai tsada da daɗin ƙamshi. Ƙarfe 8:30 ta ga har yau bai dawo ba. Wasu turarukan jiki tsadaddu ta shafa jikinta sannan ta ɗauko wata rigar bacci mai hannun bara dark purple, iyakar cinya mai sulɓi da tsadar gaske. Powder kawai ta shafa sai lip glow. Gashinta ƙarasa busarwa da hand dryer sannan ta gyara shi da lafiyayyun mayuka da hair spray. Wayarta ta ɗauka ganin ƙarfe 9 ta kusa, kiran Umar ta yi. Yana ɗagawa ya ce, "Kin gani na dawo, ina compound ma yanzu zan shigo." "Ok," ta ce ta ƙara goga powder ta ƙara ka ƙara kyau sannan ta shiga fesa perfume kala-kala. "Ok," ta ce ta ƙara goga powder ta ƙara kyau sannan ta shiga fesa perfume kala-kala. Knocking ta ji, da sauri ta buɗe ƙofar tare da sakar masa murmushi mai tsadar gaske. Wannan ko shi Umar bai san Ikilas ta iya shi ba sai yau. Wata wawan runguma ya kai mata, ta zille ya rungumi iska, dariya suka yi gaba ɗayansu. Zuwa ya rungumo waist ɗinta tare da manna ta jikinsa yana mai kafe ta da ido yana aika mata wasu wasiƙu cikin jinin jikinta. "Wow, wifi, kin yi kyau. You look like take away." Cikinsa ta shafa tare da kallonsa ido cikin ido. Da yunwa ko? "Sosai ma," cewar Umar. "Mu je, your food is ready." Kujera ta zaunar da shi ta cire masa rigar da ya ɗaura saman kayan ɗayan ta zaɓo masa ɗazu. Fuskar ta yi bi da tasa fuskar da niyyar kissing ɗinta. Janyewa ta yi, abincin shine damuwanta. "Na fi so na ga ka ci ka ƙoshi. Na baka magani." Fuska ya tsine, "Ni fa na warke, ban san magani." Dole ka sha. Kana nufin zan tsaya ina kallon ka cuta ta illata min kai?" Sultan ya ce, "Idan ka tashi You should call him on his phone. Umar bai damu da cin abinci dole a dining ba. Duba ga wannan Ikilas ta kwaso komai na abinci ta shirya masa a falo. Saukowa ya yi ƙasan can kafet mai laushin gaske ya zauna. Serving ɗin sa ta yi, ta zauna a gabansa dirshan tana bashi a baki. Idan ta gutsuro tuwon ta ji da zafi, har hurawa a hannunta take da iska wai ya huce sannan ta bashi kamar jariri. Umar a ransa wani son Ikilas ne ke sukansa tare da wani ƙara narke mata. Jinsa yake kamar ƙaramin yaro. To Ikilas tana shagwaba shi, abin da yake so kafin ya ce an yi masa sai dai ya ga ta yi. Duk abin da yake da buƙata kamun ya ba da umarni an yi. To ƙalubale gare ku ‘yan mata, don ba zan ce matar aure ba, wanda ta ginu akan haka cin abinci da miji ta ginu, wanda bata ginu ba kuma to. Ki kasance wanda ko da a ce mijinki mai fita yana da wasu ne wanda suke cin abinci wato a ƙwarya, kamar mutanen karkara kenan wanda suna da maciya, wanda in mijinki yana fita to ki tabbatar kulansa biyu ne. Idan ba kya yi ki dawo yi, ba wai na ce wai ki canza tsarin abin da kike zuba masa a abinci a can ki zuba, ki tabbatar dai shi ma ya sani ke ma ki sani in kika shigo gidansa a matsayin ki na amarya. Da soyayya kuka zo gidan, tabbas ba za ki iya cin abinci ba sai da shi. In kika koyar da shi haka ya koyar da ke, to tabbas za ku rayu cikin jin daɗi. Wato ba komai hakan ke nufi ba fa, sai dai duk abin da kuka sani a rayuwa idan baka sabar wa mutum ba rana rana tsaka ka ce za ka yi, ba zai yiwu ba. Shi yasa ake samun matsaloli da yawa a gidajen aure. Wani lokacin mace daga baya za ta zo ta ji abu a cikin littafi ko wani abu, to lokacin ta manyanta ya manyanta, kuma sai ta ce za ta tsaya ta yi masa ko kuma za ta kwatanta. To dole ne za ki kwatanta da kaɗan kaɗan, ba ki tashi kai tsaye ba, wanda wasu ma har abin da ya shafi abin da ba sa yi a ɓangaren kwanciya, amma sai ka ga mace ta je tana yi, wanda sai mijin ya fara zarginta, shin a ina ta fara sanin waɗannan abubuwa, shin ko ta fara fita bibiyan maza, subhanallahi. Wanda da yawa wallahi hakan ƙorafi yana zuwa. Amma duk da hakan insha Allahu ku ci gaba da addu'a, sannan kuma ki amfani da basirar ki na ɗiya mace, ki isar da duk saƙon da zaki isar ba tare da an ankare me kike nufi ba. Kin gane? Da kaɗan kaɗan, in yau kika yi kaɗan, gobe ki kaɗan, a haka har zaki koyar ba tare da an zarge ki ba. Kin gane? Da maganganu da yanayin a aikace da wasu abubuwa. Saboda haka ƙalubale gare ku iyaye, ƙalubale ku koya ma 'ya'yanku tun kamun su je, ku sanar da su abin da za su yi. Salo shi ma fa wannan wani abu ne daban, wanda in dai har kamun masu aihu suna cin abinci tare, ko da ko sun aihu ba za su daina cin abinci da garaje ba, haka 'ya'yan kuma za su zo suna yin ƙwarya ta. Wanda ko in yaro ya ɗan yi wayo kuma ƙwaryarsa daban na iyayensa daban. Sannan kuma idan kina da kishiyoyi, in sun samu ko ƴan uwa abokanan zama, ƴaƴanku su rinƙa haɗa ƙwarya in kuna son su shaƙu. Ku daina raba ƴaƴa abinci, wannan kwanansa, wancan kwananta, wannan bai yi ba. Saƙo da saƙo kwanan su ɗaya, saƙo da saƙo kwanan su ɗaya, ko yara ne ku nuna musu haka, yaro zai imanin ɗan uwan shi. Sannan duk abin da ke tsakanin ku, dan Allah ku daina bari ƴaƴanku suna sani. Kuskure ne babba wanda yana haifar da gaba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, wanda ba fa ke kika haɗa ba, Allah ne ya haɗa. Dan mu ba mu muka yi kanmu ba, Allah ya yi mu. Kin ga kenan ke baki isa ki raba ba, tunda wannan shi ya ji abin da ya yi a ke ya haifi ƴaƴanki, haka ya a wancan ya haifi ƴaƴanta. To kin ga ba amfanin ki raba, wanda ko ita kun rabu to ƴaƴan kan sun haɗu tunda ubansu ɗaya. Saboda haka Allah Ubangiji shige mana gaba, Allah ya sa mu dace da rabo na alkhairi. To wannan kenan. Kuma dama haka yake buƙata matarsa ta kasance, sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta bashi lemun ya sha. Mouth freshener liquid ta bashi ya kuskure bakinsa, sannan ita ma ta ci ta ƙoshi ta yadda Umar. Kwashe komai ta yi ta kai kicin, ta wanke plate ɗin da aka bata da sauransu, ta gyara wurin. Umar sai binta yake da kallo kamar ya lashe ta yake ji tsabagen so. Shi kam gaskiya ba zai iya jira ta wani ƙara girma ba. Wannan wani girma ake nema ta yi? In ta yi girman da ya wuce haka ai ransa zai iya mutuwa. Maganinsa ta ɗauko da ruwa, ɗaure fuska ta yi irin ba wasa, ta ɓalle magani.
Ta yi lallashin duniya kan ya sha, ya ƙi sha. Maganin ta sa a bakinsa kusa da lips ɗinta yadda ba zai shiga mata ba. Maganin ta sa a bakinta kusa da lips ɗinta yadda ba zai shiga mata ta haɗiye ba. Da haƙora gaba ta tauna shi kan cinyar Umar ta ɗan danne. Ta yi zamanta ta haɗo ƙafafuwanta a ƙugunsa. Kansa ta tallafo ta ɗura masa maganin a bakinsa kamar tattabaru. Ruwa ta kora masa tana shafa bayansa. Dukiyar fulaninta yake murzawa cike da salo. "I'm sorry, kaji." Haka suka dinga yi tana masa ɗorar magani har ta gama bashi maganin. Tashi za ta yi, Umar yau wanda ya gama shagalta bai ma san ya sha wani magani ba. Cikin zafin nama ya damƙo Ikilas, miƙewa ya ɗauke ta cak har bedroom. Kan saman bed ya ɗaura ta, bikin bakin ta ya shiga tsotsa yana murza dukiyar fulaninta gaba ɗaya ya zauce. Ikilas wacce zafi take ji a dukiyar fulanin nata saboda jansu da yake, kuma gashi bata fara breast da wuri ba, duk da cewar sun girma, har yau idan aka matsa su tana ɗan jin ragowar zafi kaɗan kaɗan. Izzy ne ya samu labarin auren Ikilas da Umar. Adres ɗin gidan auren Ikilas ya samu, sannan ya rasa ranar zuwa ya ƙaddamar wa Ikilas, saboda shi fa yana santa, kawai wani ya aure ta a banza wallahi bai isa ba. Dama ya sani tun farko da ya bige ta a mota ya danne mata. Dama ya sani tun farko da ya bige ta a mota ya danne hanci da filo a hospital ya karasa shegiya, da hakan bai faru ba. Bakin cikinsa ɗaya, wani ya sha zumar Ikilas ba shi ba. Sosai Umar ke lagu da Ikilas yana mata sambato tun ba ta hasala komai har ta shiga taimaka masa. Sokin ta fara masa domin ta sha ji wajen abokan tallarta da kabilar da suke gurin anguwarsu cewar sokin wa maza ko mata ya fi daɗi, mutum zai samu natsuwa ta hanyarsa. Shi yasa yau duk za ta yi amfani da labarin da take ji kala-kala. Dagewa a sai sosai ta yi maganin Umar tsaf, ba irin daɗin da bai ji ba, sai da ta sama masa natsuwa ba tare da sun yi ses ba. Umar shi ya san me ya ji, kallonta kawai yake, ba wata kunya ta bashi farin ciki. Wani yanayin nishaɗi ya tsinci kansa, sai so da ƙaunar Ikilas da ke ƙaruwa a ransa. Ayyanawa yake a ransa yadda zai ji duk ranar da ya sadu da Ikilas. Jin kansa yake akan ya sadu da Ikilas da Sahar, gwara akan ya sadu da Sahar, gwara Ikilas ta yi masa ko da kiss ne irin wanda ta yi masa yanzu. Gaskiya Ikilas matar so ce, karuwa ce a wajen mijinta har to. Hajiya Rahina, Sadiya da Aisha sun fara kai mata ƙarar mazajensu saboda kar su ji kunya ko babba bata sanar masa ba. Lallashin su ta yi ta maida su gidan mazajensu hankali kwance. Ikilas ranar da ƙyar Umar ya bata suka samu bacci. Washe gari ƙarfe 5 Ikilas na kicin tana soye-soye, kamshi na tashi. Sanye take da wandonta leggings baki mai adon fari. Rigar ta mai dogon hannu da kola ta sha adon fulawa da fararen duwatsu. Mazaunanta kamar su faɗo don faɗi da tudu. Waƙa take rerawa tana rawa sosai, take jijjiga iya mazaunanta kawai ke yawo. Yadda take rawar karan tsaye kiɗa take yi a manyan kiɗa take ji a manyan speakers. Umar wanda tun da ta fara yana jingine jikin bango kicin yana haɗe hannayensa a ƙirji, kawai ita yake kallo, yana shan kallo. A ransa ya ce lallai yarinyar nan tana ji da tashin balaga, ya zama dole na sauke mata. Ikilas ta haga shigowar Umar tuni ƙara jijjigawa take tana ku samu kuɗin ku ku samu kuɗin ku ku da mu da mu, duk wata harka a yi da mu, jalla ilahu ya yarda da mu, ku leƙa ƙasar Makka tare da mu, maza naira zo mu ma ga mu, ya Allahu ka ba mu kuɗi, kai kai sama eh, ku matso ku matso ku matso, maza baby shaki body, maza shaki body, duk Zaria babu ɓarawo, in ka ji ihu kwarto ne, masallacin kura ba a sa kare yayi limanci, CC baby maza shaki body, see that bad guy get money, plenty motors belong to him.
I will snatch him, go buy Hennessy. Ƙasa sama, ƙasa sama. Shake oya, shake body. Dariyar waƙa ta Umar yake sosai gaskiya. Yau ya tabbatar Ikilas ta yi zaman ghetto area da talla. Nishaɗinta take kawai sai da ta birge shi sosai. Ya fi son kullum a kasance cikin jin daɗi, a ce dai nishaɗi ya fi kuncin rayuwa yawa. Gaba ɗaya sai ta birkita masa tunani yadda take sarrafa mazaunanta.